Wannan karatun namu ya tsokalo abubuwa da yawa. Bari mu ga yadda za a yi. Wannan addu'a yake nema, ya ce da Allah yana so a taya shi da addu'a, yana cikin jarabawa ta promotion na Brigadier General, soja ne a yanzu haka a Abuja. To Ubangiji Allah ya baka nasara, Allah ya sa ka dace, kuma Allah ya sa ka zama sojan musulunci da za ka taimaki al'ummar musulmi. Wannan ya ce yana fatan alkhairi, aurensa ya tunkaro, ya ce yana barar addu'a Allah sa a yi lafiya kuma a gama taro lafiya, amin. Na jin wannan wani matashi ne zai ɗan yi aure, Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da kai lafiya da kai da iyalinka. Wannan ya ce da Allah malam, ya halatta abu kurma sallah? To me laifinsa in ya iya karatu? In ya iya karatu za ka bi shi sallah mana. Shi kurma baya karatun Qur'ani? Yana karatun Qur'ani, ana koya masa. Ya halatta a bi shi, tunda ku gane wani abu guda, duk wanda in shi a karan kansa shi shi kaɗai ya yi sallah, shi kaɗai in ya yi sallah a karan kansa Allah ya karɓa, to in wani ya bi shi, shi ma Allah ya karɓa. Wanda duk in ya yi sallah a karan kansa shi shi kaɗai Allah bai karɓa ba, to ko mutum 1000 sun bi shi Allah bai zai karɓa ba. Ku gane wannan. Wannan ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara lafiya, amin. Ya ce na kasance muna yin sallah tare da liman, mun yi tahiya ta ƙarshe, kawai sai muka ji ladan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce alhali kuma liman bai sallama ba. Kai, wanda ladan to yanzu ya aka kaga, kun ga abin da nake gaya muku, komi zai iya faruwa ko? Yanzu wannan lada ne, wani irin rafkanannen lada ne da wannan ladan kan ina ce gashi ga liman. Suka ce kawai ladan sai ya buga sallama, alhali liman ɗinsa bai sallama ba. Na'am? Eh? Kamar ladan ne makara? To wai kada ce ladan, wai zakara ne wai. Yasa wato wani lokaci in malamai suka faɗi wata matsala sai ka kamar ba za ta yi ba, kuma gashi za ta yi. Mu ma yanzu a cikin mai. To yanzu dai gashi a masallaci ne ana jam'i, ladan ya je ya buga sallama, liman bai sallama ba. Shi mai tambayin ya ce wasu daga cikinmu waɗanda suka fi kusa da liman suka ƙi su sallama saboda sun san ladanin ƙarya yake, ba sallama aka yi ba ko kuma kuskure aka yi. To wasu kuma kawai sun yi sallama, tunda ladan ya yi sallama su ladan suke bi, da yana sallama suka buga sallama, liman dai yana ta kaɗa ɗayan yatsarsa bai idar da sallama ba. Amma daga baya sun fahimci cewa ladan kuskure ya yi, sannan sai suka koma cikin sallar, sai suka sake wata sallamar bayan liman ya yi, suka koma suka sake sallamar bayan liman. Wasu kuma na uku, yayin da suka yi sallama ba tare da liman ya yi ba, shikenan ba su koma cikin sallar ba, suka kama hanya suka yi tafiyarsu. To wai me hukuncin wannan sallah tamu gaba ɗayan mu? Allah ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. To na farko dai ladan ya jaza muku, an samu kuskure ne, ana iya samun kuskure a cikin sallah. Duka wannan gaba ɗaya an yi sallama ne a sallah akan kuskure liman bai yi ba. Ya za a yi idan barin ba ku ka'idar tadaruki? Abinda malamai suke cewa tadaruki, duk abin da ya kuɓuce maka a sallah, in a kusa kake zaka iya tadarukinsa, zaka iya riskarsa, shine tadaruki. To sai ka zo ka yi wannan abin ka cika tashi tunda da ɗan lokaci bai yi nisa ba, tadaruki kenan. Amma idan ya yi tsawo da ba za ka iya tadaruki ba, kamar misalin ka tafi ka je Tal'udu, ka tafi hatta ka tafi Dan Agundi, ka tafi makaranta, ka shiga jami'a, sai ka tuno, to wannan ba za ka iya tadaruki ba, ba za ka iya riskan abun ba, to sallar ta lalace. Me yasa? Ka yi sallama liman bai yi ba kuma ka sani. Amma in mutum bai sani ba ya yi tafiyarsa, to wannan kuma Allah ba zai kama mutum akan abin da bai sani ba. To yanzu kenan wanda i dawo ya sake zama ya yi tahiya ya yi sallama, to kaga wannan ya yi tadaruki. Wanda i dawo ya bi liman Aka yi sallama tare da shi, ya yi tadaruki, sallarsa ta yi. Wanda idawo bayan liman ya gama sallama har yana tasbihi, ya sake tahiya, sai ya sake wata sallamar sabuwa ta bayan liman, ya yi tadaruki. Wanda ikama hanya ya tafi kuma ya sani, to sallarsa ta lalace. Wanda kuma ikama hanya ya tafi bai sani ba, to shi kuma ba za ka kama shi cewa sallarsa ta lalace ba, dan yana kan yaƙininsa ne. Kun gane wannan? To Allah ganar da mu. Ya kamata a ja hankalin ladanai, a ja kunnen su rinka nutsuwa gaskiya. Ya ladan zai zo ya sallama, liman bai sallama ba? Wannan bai kamata ba. To amma a tunanin ku me sababi haka zai iya yiwa? Halin yau. Na'am? Eh. Kamar wai a wasu masallatan gargajiya a sallar Juma'a ba sautin kirki, kuma ma ba ma ji ake ba, kintace kawai ake, wanda suke sallah a nesa ɗin nan. Wataƙila wani kawai zai da ya ga wani ya kaɗa goshinsa haka sai ya ɗauka sallama kai, shi ma sallame. Allah gyara mana sallolinmu, Allah ya sa mu gane, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta a nan shine, limamin unguwarmu ne, muna sallah a raka'a ta uku sai ya zauna, aka yi masa subhanallahi ya miƙe, bayan an idar ya miƙe ɗin, bayan an idar da sallah aka ce ya yi sujjada, sai ce shi fa bai zai yi ba. Sai aka yi magana, sai ce ai shi fa yana da burin yin jalsatul istiraha ne. Kun gane tambayar yadda ke? Amma abin lissafin nasu ya yi daidai kuwa? A unguwarmu muna sallah a raka'a ta uku sai ya zauna, eh yayi a raka'a ta uku, maimakon yayi ta huɗu sai ya zauna. Da ya zauna sai suka ce subhanallah, kun gane? To sai ya miƙe. Da ya miƙe aka idar da sallah, liman ana jira ya yi sujada, sai ya ƙi ya sujada. Aka yi magana sai ce a'a, kun yi masa, sun masa tasbihi ne a wurin me? A wurin jalsatul isra. Zai iya ɗaukan abu guda biyu, ko dai ya zauna ne zaman jalsatul istiraha, zaman ɗan hutun nan, su kuma ba su ankara ba, suka ɗauka rabkana yi, a ce zaman ɗan hutun nan yayi, suka yi ta tasbihi, ya gama zamansa, sun ɗauka ya musu biyayya ne, dama ya gama zaman sai ya miƙe ya ci gaba. To bayan an gama ma mu suna jiran a musu sujada, sai ya ce bai zai yi ba. Me dalili? Shi ba rakon waye ba, iya sane, sunna ma yayi, jalsatul istiraha yi. Ina fata ana fahimta. To wannan idan yayi haka ba laifi yayi ba, ku ne kuka yi kuskure, bai kamata ku yi masa tasbihi yana jalsatul istiraha ba, amma shi ma akwai kuskuren da yayi. Yawwa, kuskuren shine duk limamin da zai jalsatul istiraha idan yayi sujjada ta biyu zai tashi raka ta uku, to sai ya dago yayi zaman na jalsatul Isra, ya zauna din, in zai yunkura, tunda daman kabbara ai kana yin kabbara ne in zaka tashi, to kaga bai kamata ya taso daga kabbara daga sujjada, ka gane, ya zauna kuma bai tashi ba. To kenan duk liman yana yin jalsatul istiraha samamun sama ban san yayi ba, ya taso ya dan zauna, tunda dan zama ne dan dab haka, yau shukran, ya taso ya zauna, dan zama ne gajeren zama, yana yunkurawa, tunda dama an ce kai kabbara ne hina ya kumu. To abin da malaman suka ce bai kamata ya yiwo kabbara daga tasowa daga sujjada ba, suka ce ai wannan tasowar da ya yi daga sujjada ai ba miƙewa zai yi a tsaye ba. To kaga wannan yana cikin fiqhul imama ɗin da aka ce duk limamai su rinka karantawa. Yanzu misali ya yiwo kabbara ya taso, su mamu ba dole ne kowa ya jalsatul Isra ba, kuma ba a san ma wani ma bai ma san me jalsatul Isra ba, kai kuma ka yi kabbara. Yanzu wanda yake bayan ka can ya san kai wani jalsatul Isra?
Sai ya miƙe. Kaga a nan ka jawo masa, ka jaza masa, ya riga ka wucewa, ya shiga rukuni, kai baka taho ba. To wannan yana cikin fiqhul imama da limamai ya kamata su rinka fahimta, kas su rinka jefa mamunsu a cikin rikici. Abin da ya fi kamata ya yi zamansa, idan ya zauna sannan sai ya sai kuma ya miƙe da kabbara. To iskalin shi ne malam, wani zai ce to shi ai ya gama sujada. Idan mutum ya gama sujada ba tasowa zai ba? To wannan zaman shi a ina za a je shi? Ina so ka gane wajihin. Ya gama sujada, in ya gama sujada ba ya kamata ya kabbara ba, ko ba ka ba ne ba? Sai ce to ai shi ya gama sujada, dan me zai zo a cikin sujada kenan zai jalsatul istiraha? Yana sujada bai nuna ya dago, ya yi alamar da zai nuna ya bar me, ya bar sujada. Sai a ce da shi wannan idan kai kai ɗaya kake sallah sai kai wannan, amma yayin da kana bin wasu akwai shubuha a ciki, to bai kamata kai wannan ba. Sai ka zauna kai zamanka, in ka miƙe miƙewa na ƙarshe sai ka yi ainihin wato jalsatu al-istiraha. To shine sai ya ce wai waje sun ce masa ai in dai wurin jalsatul istiraha ne, idan aka ga liman ya zauna ba sai yayi asija. Ba haka ba ne. Idan liman din yayi rafkanuwa ko da a wajen jalsatul istiraha ne ya zauna, amma shi bai zauna da niyyar zai yi jalsatul istiraha ba, zaman kuskure ya daka, sai yayi me, yayi ƙari a sallah, sai ya sujada ba ji. Ina fata ana fahimta. Yawa, to wannan shine da matsalar take, ya kamata a warware cikin sauƙi. Allah gane da mu. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullah, akramakallahu, dangane da bayani da aka yi na karatu na wajibcin karanta Fatiha a kowace raka'a ta sallar farilla har da nafilan ma. Tambaya na a nan ita ce, shin wannan karatun Fatiha din mutum zai yi ne a iya raka'a ta farko ko kuwa a kowace raka'a idan an tashi sai an yi? To wannan dai ko dai ka zo baka ji karatun ba, ko kuma kana da nadannan waya lokacin da ake karatun. Kamar misalin sallar isha'i da take da raka'a huɗu, shin kowace raka'a guda hudun nan sai an mata? Eh ƙwarai, kowace raka'a sai ka mata Fatiha. To ai bata zama raka'a ban babu Fatiha ciki, ai bata zama raka'a ba sai da Fatiha. Eh, sai da Fatiha, sai an karanta Fatiha kowace raka'a sai. Wannan ya daɗa cewa karatun Fatiha a farkon karatu, shi abin da ya yi, maimakon ya yi karatun Fatiha a farkon karatu kawai sai karanta sura, sannan kuma sai ya tuno, sai ya dawo ya sake karanta Fatiha daga baya. To wai me hukuncinsa? Shikenan, babu wani abu, karatu ne kai kai taqdim da ta'khir ne, sallaka ta yi daidai. Yana tashi yana yunkurawa, mai kuma ce alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai kama sabbi isma rabbikal ala alladhi khalaqa fa sawwa, sai gano a ashe bai Fatiha ba, sai yayi me, sai wannan. Kamar wani liman ne a sallar idi, shi ma ya yunkura ya manta akwai kabarbari da ake guda bakwai ko guda shida, yana kabbarawa Allahu akbar, kawai sai aka je ya buga Fatiha, duk sai aka rude. Su ma mu sun tuna, shi kuma bai tuna ba, ya fara zauga karatu, sai aka fara subhanallah subhanallah, liman fa bai gane ba, yayi shiru, ya dora Fatiha, subhanallah, yayi shiru. To yanzu a nan ya kamata a yi? Kana da fatawa guda nawa? Guda biyu. Ko dai ka ce liman ka fa tsallake kabarbari, ko ka yi wannan magana in ka ɗauki wacce fatawar, ko kuma ka yi Allahu akbar Allahu akbar Allah, kaga sai ya gane. To shine shi ma ɗin sai ya gane, sai ya wuf, sai wannan kabbara ɗin. Ina fata ana fahimta. To ana iya samun irin waɗannan kurakurai a yau da gobe. Allah ya ƙara lafiya da ƙarfin imani, amin. Tambaya ta a nan, menene hukuncin wanda ya bi liman da ya yake ya kusa da take wandansa, yana jan wandansa ya ja ƙasa, ko kuma ya kusa ya take wandansa? Ya bi liman mai saɓo, take wando da barin wando ya wuce idan sawu saɓon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi a cewa suturar mumini A rabin ƙorinsa ne, rabin ƙori. In bai yi rabin ƙori ba, ya sauko da shi ƙasa, kai ya wuce idon sawu. Da haka duk wanda ya wuce wandonsa ya wuce idon sawu, to ya yi sabon Allah, ya saba wa sunnar Annabi, kuma ya sutura ba irin ta Annabi ba. Ko musamman liman ya kamata ai ya ɗage saboda ai koyi da shi. To amma ba a ce wai dan ya sa wandonsa ya wuce idon sawu ba za ka bi sallah ba. Ya halatta a bi sallah, amma ya kuskure, in bai sani ba sai a nabbaha shi. Da riga da babbar riga da jallabiya da abaya duk hukuncinsu ɗaya, a ɗage su kas su ja ƙasa. Mata ne aka ce ya ja ƙasa, na maza a ɗangale, shine sunna kuma ya fi daɗi. Allah gane da mu. An ce suturar manzon Allah rabin ƙorinsa ne, duk inda ka gan shi rabin ƙori ne. Wa kana siyabuhu nisfu saqai, kayansa gaba ɗaya rabin ƙori ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin tirikwata ɗin nan da ake faɗa. Malam, Allah ƙara maka lafiya. Mai hukuncin wanda ya bi liman kuma ƙasaru zai yi, sai ya bi liman a sallar azahar, ana yin raka'a biyu, shi sai yi sallama, liman kuma ya miƙe raka'a ta uku? Wannan kuskure ne, kamar yadda malamai suka ba da fatawa. Duk wanda ya bi liman yana yin ƙasaru har ya zo ya bi jam'i, to zai cika sallah ne. In ka bi jam'i mai cika sallah, to sallaka automatically ta zama me? Ta zama cikakkiya, ba ƙasar ba ce. In ku ka zaɓi kai ƙasaru ne, to kar ma ka bi jam'i, sai kai sallah ka kai kaɗai, tun da ka zaɓi kai ƙasaru. Amma in ka zo masallacin mutane, ko dai su baka dama kai limanci, kai ƙasarun ka, su duk masallacin su tashi su cika sallah, duk ya halatta, ko kuma ka bi su kai ka cika sallah. Wannan shine hukunci. Amma ba wai kawai ka zo ka bi da an yi maka raka'a biyun ka kai ka sallame ka tashi ka tafi ba. Wannan ba haka ba ne, kuma kuskure ne. Allah ganar da mu. Aminci Allah ya tabbata ga malam da ɗaliban malam, yan uwana na wannan majalisi. Yace ni na kasance ina yawan haɗuwa da wata matsala a cikin sallata. Bakina ya saba, daga na gama karatun Fatiha kawai sai in faɗa karatun sura. Wai shi bakinsa ya saba. Don haka yakan faruwa da ni har ma a cikin rako'in ƙarshe wanda ba a karanta musu sura, ina yawan shiga cikin sura, kamar ta bayan magariba, kamar na guda biyu bayan azhar da guda biyu bayan na la'asar. Ya ce sai na fara sura kawai sai in tuno. Malam, duk lokacin da na yi irin wannan, akwai buƙatar sai na yi sujjada ƙabli ko ba'adi? Allah ƙara malam lafiya. To wannan na gaya muku dama mun karanta matanin ne, ba mu yi sharhi da maganganun malamai ba. Wata mazhaban ne suke ganin bai halatta ka ƙara sura ba. Za mu karanta mai dalilinsu. Akwai mazhabar da take ganin ya halatta ka ƙara sura, kamar yadda mun karanta a baya, kuma za mu zo mu da maimaita sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Amma dai yanzu fatawar ba sai ka yi wata sujjada ba, don ka riƙe wannan, kar mu tashi mu baka amsa ba. Ba sai ka yi sujjada ba don ka ƙara sura a sallar azahar rakoyi biyun ƙarshe ko a sallar la'asar rakoyin biyu na ƙarshe. Allah ganar da mu. Yanzu ake nuna mini ɗaya daga cikin maƙotanmu a nan masallaci, Alhaji Gali, nan yamma da masallaci, Allah ya masa rasuwa. Maƙocinmu ne na masallaci, tare muke sallah da shi. Alhaji Gali sunansa, ga gidansa nan a bayan Imam Malik, makarantar Imam Malik. Ɗan uwa ne, tare muke sallah da shi kullum, kuma makocin masallaci. Ya yi haɗari a Abuja, Allah ya ɗauki ransa ya rasu. Gobe za a yi masa sallah a unguwarsu a cikin gari kenan. Na'am, oke, a garinsu a Rimin Kebe, ƙarfe 8. So muna buƙatar dan albarkacin yan uwantakansa da makotakansa da masallaci da kuma sallah da muke da shi, kuma dan uwa ne, yi masa addu'a Allah ya fi masa, Allah kula masa da bayansa. Kuma irin wannan mutuwa ta kwatsam ta kwatsam, Allah Ubangiji ya kare mu da ita. Allah ya sa in za mu mutu mu tafi a sa'a a shiri. Ko yaya akwai buƙatar mutum ya ɗan kimtsa ko yaya. Amma kana cikin tafiya a mota kwatsam kai haɗari ka mutu, akwai abin tausayi. Da haka duk ɗan uwanmu da ya shiga irin wannan motar fuju'a kwatsam daga kwanciya mutum ya miƙe bai tashi ba, akwai tausayi. Akwai masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓa ayyukansa, kurakuransa kuma Allah ya masa rangwame.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.